Kai, amma ku Hamisu Breaker, wallahi tallahi kayi buraba a cikin waƙar nan. Kai, kayi abin da nake so a cikin waƙar. Billahi kai ka gama burge ni, Hamisu Breaker. Ido na idan ka sai na ma kyautar saniya biyu. Sai na yi maka kyautar saniya biyu. Ido na idan ka. Kai, wai yaushe ne mafarki na kuma tunani na na ƙara sanki 'yan mata burin rayuwata. Kai, haba malam, ka gama burge ni, Hamisu Breaker.
Na Labuda.
Eh?
To ai kai baka da wani mafarki ba da ya wuce karewa a kiwo ai.
Eh?
Wai me kake a nan Madugu?
Wai kai dan girma Allah, me yasa kai dan bakin ciki na ne?
Kamar ya? Gani nake ka an turo ka kiwo kawai ka zo ka saki shanu, ka zo kana ta wani mamin din wani wakan banza waƙa wani. In shanu na suka je suka cimma mutane amfanin gona kuma ba.
Amma kai fa na yarda da abin da jama'a suke gaya ma a kanka.
Suka ce me?
Kai saboda tsaba ƙiyayya yanzu har ka zo ka san abin da nake yanzu.
Me kake yi?
Eh?
Me kake yi?
Waƙan nan ce fa mai zafi ta Hamisu Breaker nake kalla. Ye?
To kai to tashi ma dai tukun tashi.
To.
Yanzu me ne kai amfanin sauraron waƙan Hamisu Breaker a wurinka?
Kai.
Me za ta yi maka?
Ni?
Eh.
Ai ta ga mai mun komai.
To.
Wal Allah sai na buɗe studio. Studio zan buɗe. Studio.
To kan bora uban nan, gaskiya ni ban taɓa sanin kaiwa mugun shirki ne ba. Wallahi sai yau nan. Wai kai me yasa kai baka da wani abu sai kalkale kalkalan kirkire kirkiren abubuwan da ba su da amfani ba?
Ka kira ni da jibgiya. Kai.
Eh?
Billahi lazi ko shanun nan in ba za su yi ba, zan haɗa da gonan nan ta tungaɗe yau.
To bari ka ji. Shi waƙa da ka gan shi, wallahi tallahi waƙa ba wai yanzu nan ne ba. Ka daina ganin wani tarin wani shanun gidanku ko wani gonan ɗayyabu ko gonan wani gayyabu ne wannan, tsaya ka ji.
Kai. Har ta ɗoro sallau sai na sayar wallahi.
A koma na ɗaurawan gaulawai ne sai ka je ka ringa ɗauko dala da goron dutse ka zo kana haɗawa wanda ka san ba zai haɗu ba.
Wallahi sai ya haɗu.
Shi waƙa da ka gan shi, tsaya ka ji, waƙa baiwa ce.
Ina jin ka.
Kuma yawancin mawaƙan nan da kana ganin su, mawaƙan nan ana haihuwar su da waƙa ne. Ba wai kawai kai tsaye ne dare ɗaya suke ɗauka ba. Malam Hamisu Breaker ya taka matsayin da kai baka tunani ba. Ko yau zaka fara waƙa, kamo Hamisu Breaker, ina gaya maka wane mutum na gaba ya gaba. To ai bari ka ji. Yau nan kana fara waƙa, gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, ba ma ta Kano ta masana'antar Kannywood ba, sai ta hana sauraron waƙoƙin Hausa saboda waƙan ka yadda ka san bodari. Wallahi haka zai ringa fita da wani. Ka zauna wani nusari da kai ba wani abun da ka sani sai soyayyar labuda, sai kiwo a daji, sannan kuma sai tafiya gona. Gaya maka aka yi shi waƙan din.
Kai gafara nan dan baƙin ciki.
Dala ka tashi ka ba Sha sha sha. Dala nan yau ma baran baka shawarar ba.
Kada Allah sa ka bani. Shegiyar murya kaman gara ya tsumma. Na gane nufin ka, so kake kai ma kai waƙa. Wallahi ko na buɗe studio nan baka isa kai waƙan ba wallahi. Kuma gona ta tungaɗe yabo ta ɗoro sallau ta wurin augare duk sai na sayar da 'yan banza akan buɗe studio nan fara waƙa. Ka ji maganar banza, maganar wofi. Haba malam.